Wannan mahalittansa ne, wa'incan mahalittunsa ne. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam ba ɗan Allah ba ne. Me yasa aka ce ba ɗan Allah ba? Saboda haifansa aka yi. Allah ku bayya ba a haifansa. Annabi Isa ya canzu, yana jariri ya girma, ko ba haka ba? Sai dai kai shekara 30 ko da uku kafin Allah ya ɗaga shi. Kenan kuma Annabi Isa daga cikin abin da zai nuna shi ba Allah ba ne, yana ci, yana sha, yana bacci. Allah in yayi bacci ina duniya za ta zauna? Babu. Sannan kuma zai sauko a ƙarshen zamani, zai aiki da shari'ar Allah ta nassin Qur'ani da Sunna, zai koma ga Allah, musulmai su yi sallah gawansa. Allah yana mutuwa ne? Baya mutuwa. Shi yasa malamai suke cewa ayar da Allah ke cewa wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'ama ɗin nan, wato ta nuna ƙarara cewa Annabi Isa alaihi salam bai da kamali, bai da kamata Allah, tunda yana cin abinci. Wanda yake cin abinci ai buƙata ce ta sa yake ci, to wanda yake da buƙata ba Allah ba ne. Kuma in ka ci abinci ƙarshen sa ne akwai zuwa bayan gida ai, ko kuwa? Yanzu zai yi daɗi a ce ana roƙon Allah ina yake, ana neman sa, ya ce a ya shiga toilet yana biyan bukatunsa. Subhanallah, ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Allah ya tsarkaka. Allah a bar shi a siffan kamalansa, ita ta dace da shi. Isa alaihi salam da Adamu alaihi salam a bar su a yadda suke. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam. A wai abin da yasa ake cewa Annabi Isa dan Allah ne saboda ai shi bai da uba. To Adamu bai da uwa, bai da uba. Wa bi cancanta kenan? Adamu bai da uba, bai da uwa. To ga kuma Hawwa'u, ita kuma a jikin Adamu aka halicce ta, ba ta da uwa, ba mace ce ta yi ciki ta haifi Hawwa'u ba. Kaga ita ma ta zo daga namiji kadai ba mace. Isa ya zo daga mace kadai ba namiji. Adamu ya zo ba mace ba namiji. Mu kuma sai muka zo tsakanin mace da namiji. An kammala halitta. Amma dukkan mu halittu ne na Allah, sai dai su wa'ancan ayoyi ne cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan halittan Allah ya ce sunansa shine Almasihu Isa dan Maryam. Bi kalimat min Almasihu Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirah. Annabi Isa alaihi salam Allah ya yi shi ne du wajaha, mutum ne wanda yake da ɗaukaka, yana da farin jini, yana da ɗaukaka. Musulmi zai karanta Qur'ani zaka ji yana kama sunan Annabi Isa alaihi salam sau nawa. Sunan Annabi Isa alaihi salam a cikin Alqur'ani ya fi adadin sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai musulmi da ya taba tawaye? Me yasa za a ce sunan Annabi Isa ne a cikin Qur'ani ya fi, ko sunan Musa ne ya fi yawa, ko sunan Ibrahim ne ya fi yawa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sunansa guda biyar ne a cikin Alqur'ani. Karara sunansa da Muhammad da Ahmad alaihi salatu wassalam. Sauran Allah yana kiran shi da Ar-Rasul da Annabi, amma sunansa zahiri wannan su ne. Saboda haka musulmi yayi adalci, kuma ka gode wa Allah da ya sa ka zama musulmi. Kai ma da kake jayayya din ka miƙa wuya ga Allah, domin in kana so ka zauna da Annabi Isa a cikin gidan aljanna, ka yi imani da shi, ka yi imani da abin da ya albishi, shine wa musaddiqan bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ni mai gaskata wato wanda ya gabace ni ne, sannan kuma mai albishiri ne da wani annabi da zai zo bayana sunansa Ahmad. Allah madaukake ce wajihan fid dunya, Allah ya bashi ɗaukaka a nan duniya wal akhirah da kuma lahira, wa min al muqarrabin, sannan kuma al muqarrabin inda Allah yawm al qiyama, a cikin bayin Allah makusata ga Allah subhanahu wataala ran kiyama. Don cikin annabawan da za a je wajen su a nemi ceto guda biyar ɗin nan, Annabi Isa yana ciki, shine na hudun su. Za a je wajen Adam, Nuh, Ibrahim ko Musa, Isa, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan su ne waɗanda za a nemi ceto a wajensu, kuma ƙarshe ya tabbata ga manzon rahama alaihi salatu wassalam. Na'am. Wa yukallimu an-nasa, annabi Isa sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce sallu ala al-anbiya fa inna Allah.